Jami'ai a DR Congo sun sanar da kawo ƙarshen ɓarkewar annobar Ebola ta baya-bayan nan a lardin Equateur, wacce ta halaka mutane 55 a cikin wata shida. Mutane biyar da suka hada da 'yan sanda sun mutu, sannan wasu 10 suka jikkata lokacin da wani ɗan ƙunar baƙin wake ya kai hari da bom a wani gidan abinci a Mogadishu, babban birnin Somaliya. An yi jana'izar tsohon shugaban Mali Amadou Toumani Touré, wanda ya ɗora ƙasar akan turbar gudanar da zaɓuka na gaskiya, wanda kuma daga baya aka yi mashi juyin mulki. Hukumomi a Algeria sun fara gudanar da wani shiri a faɗin ƙasar da nufin asasa shuka itatuwa. An ɓullo da shirin ne bayan wutar daji ta lalata dazuzzukan ƙasar a farkon wannan watan. A Afirka ta Kudu, ana zargin manyan kifayen whales su ne ke da alhakin ɓacewar fararen kifayen shark a tekunan ƙasar a shekarun da suka gabata.